Wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru. Allah ya buga misali wa kafirai. Imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, da matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Waɗannan matan biyun suna ƙarƙashin auren bayin musalihai guda biyu. Fa khanatahuma, sai suka ci amanar mazajen, suka kafirce ma Allah, suka yaƙi da'awa da manzancin da mazajen suka zo da shi. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, sai zamzaman su a ƙarƙashin manzanni bai amfanar da su komai ba. Wa qila dakulan nar ma'a dakilin. Allah ya ce musu ku shiga wuta tare da waɗanda za su dawwama a wuta. Jama'a kuna ji? A suratul baqara kuma Allah ya ba da labarin talaka putuk, Allah ya bashi mulki akan masu kuɗi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Lokacin da Banu Isra'il suka nemi a sa musu shugaba jagora da zai jagorance su, annabi sai ya ce musu inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Taluta ne shi kuma ba dala, su kuma millionaires ne. Inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya zai mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki, bayan mu muka dace da mulki, wa lam yu'ta sa'atan min al mal, bai da kuɗi, ya zai shugabance mu? Allah ya ce shine dai shugaban. Akwai wanda ya sai cire shi? Akwai kuma misalin mai mulkin da ya ce zai kashe mai wa'azi. Wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbakum, barni in kashe Musa ya kira ubangijinsa. To shi alqur'ani haka yake, duk ta inda ka ɗebo akwai misalsal. Allah ce walaqad darabana lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane misali a cikin alqur'ani. Mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin alqur'ani. Can kuma suratul a'raf misalin wani malami ɗan duniya.
واتل عليهم آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka ba su labarin wannan malami da muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce na bashi karatu. Fansalaka minha, sai ya tubu daga cikin karatu. Fa atba'ahu shaytanu, ay fa adrakahu shaytanu. Allah ya ce shaytan sai ya attacking ɗinsa. Fa kana min al-gawin, sai gashi a cikin halaka. Walau shi'ina, Allah ya ce inda mun so la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da wannan ilimi. Walakinahu akhlada ila al-ardi ay ma la warakana ila dunya. Allah ya ce sai muka gane wannan malamin dan duniya ne, duniya ne kawai damuwarsa. Wattaba hawahu, da bin son zuciya. Jama'a mun fahimta? To alqur'ani haka yake. Kowane ɓangare Allah ya buga mana misali, kowane ɓangare Allah ya buga mana misali. Duk abin da rayuwar mutum, duk abin da rayuwar mutum take da buƙata, Allah sai da ya haska mutum. Idan mutum mutumin banza ne, duk layin da ka ɗauka na iskanci, duk layin da ka ɗauka, Allah zai buga maka misalin waɗanda suka bi wannan layin kamar shekara 1000 kaza, sai ya gaya maka yadda suka ƙare.
Idan layi na ɗa'a ne, na mutunci ne, sai ya gaya ma wadda suka bi layin dubban shekaru da kuma ƙarshensu. Kai ka isa ka canza tsarin Allah ne? Baka isa ba. Baka isa ka canza tsarin Allah ba. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah sai ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah zai ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare ba. Ai wannan ya ishe ka abin wa'azi. Tun da layin akwai wadda suka gabace ka a layin akwai. In kana so ka gane hanyar yaya take, ka dube su mana. Layin da kake kan waɗansu har sun yi ritaya. Akwai misali ko babu? Akwai. In kana so ka ɗauki izina, shikenan ka kalli wanda suka gabace ka. Hanyar ƙwarai ce ko hanyar sharri ce, kowace Allah ya buga misali a kai. Shi yasa duk wanda zai yi riko da Alƙur'ani da sunna zai yi tafiya ne a haske. Zai yi tafiya ne a haske. Duk inda ya sa kafansa zai ga inda ya sa kafansa. Jama'a muna fahimta? To wannan ya ishi bayi izna. Ya ishi bayi izna. Ya ishi bayi izna. Kowace gaba, kowace gaba Allah sai dai buga misali akan. Kowace gaba Allah sai dai buga misali akan. Saboda me? Saboda rayuwar bayi ta inganta, rayuwar bayi ta kyautata, su yi tafiya a haske na musulunci, su yi tafiya bisa haske na imani, turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma duk lokacin da mutum yayi watsi da Alƙur'ani, to rayuwar sai ta dame mana, sai ta dame, saboda ba hasken da zai haska mishi, ba hasken da zai yi tafiya a ciki. Awa man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wanda ya kasance matacce, fa ahayainahu, muka rayas da shi da musulunci da imani, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi wani haske da zai yi tafiya cikin mutane a cikin wannan hasken da wannan hasken, kaman mathaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ya ce yayi ɗaya da wanda yake tafiya a duhu bai san yaushe zai fita ba. Aw man kana maitan, kafin mutum ya samu musulunci Allah ya ce a mace yake. Fa ahayainahu, sai muka rayas da shi da musulunci da imani. Musulunci shine rayuwa. Daga lokacin da ka ajiye musulunci a gefe, to da ka sake komawa ruwa ne. Muka sanya mai haske da zai dinga tafiya da shi a cikin mutane, shine Alkur'ani da sunna. Alkur'ani da sunna. To haka Ubangiji ya buga dukkan irin waɗannan misalsalu a cikin Alkur'ani.